Ban yi maganar mutuwar
Muhammad Ahmad Ibrahim.
Ita mutuwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: Bismillahir Rahmanir Rahim.
Muhammad Ahmad Ibrahim Ali.
Suratul Mulk. Tabaraka alladhi bi yadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi
Me sunanka?
Sunana Muhammad Ali Ibrahim.
Muhammad waye?
Ali Ibrahim. Muhammad Ali Ibrahim.
Kai ɗan ina ne?
Shanono.
Eh?
Shanono.
Shanono.
Eh.
A wace jiha?
Kano, jihar Kano.
To gashi an kamo ka.
Eh.
Me kai aka kamo ka?
Sannan mun je kwana 3 da suka wuce, muka je za mu wuce ta Talatan Mafara. To ina cikin mota a zaune, muna tare da waɗannan su Abdullahi.
Talata Mafara a ina?
Talatan Mafara wajen Zenith Bank.
A ina a Zenith Bank ɗin?
Talatan Mafara.
A ina?
A ban san sunan wajen ba wallahi.
A'a, kace Zenith Bank, Zenith Bank a wani wuri?
A Talatan Mafara.
A ATM zaka ce? Wurin wurin ATM da ake cewa.
Eh, ATM. Eh, ATM.
Eh?
Eh, ina cikin mota a zaune, da ke ai ni ban je cikin ATM ɗin ba.
Eh?
Da ke ni ban shiga cikin ATM ɗin ba, ina cikin mota a zaune. Su Abdulaziz suka shiga cikin ATM ɗin.
Sai aka yi a'a.
Suka karɓa wa wani mutum.
Ka buɗa kai mana.
Suka karɓa wa wani mutum ATM da suka je suka bai.
Suwaye na karɓi ATM ɗin?
Abdulaziz.
Da wa?
Da Ibrahim.
Suya suke da kai?
Su abokanan ƙannena ne muka taho da su.
Yaranka ne?
A abokanan ƙannena ne dai, ƙawun ƙannena ne ma dai kawai.
Kuna tare da su ne?
Eh, muna tare da su.
Daga ina kun ka zo tare?
Daga Kano don mun tafi biki.
To kai kana zaune cikin mota.
Eh.
Su suka je wurin ATM.
Eh.
Sai suka yi a'a.
Sai suka yi wa wani wayo, suka da zuwan za su taimake shi.
Taimake shi cewa a'a.
Eh, a zuwan kamar bai iya ba shi, su kuma sun iya za su Bai iya mashin ɗin ATM ɗin ba.
Bai iya mi ba? To.
Su kuma za su taimaka mai.
To.
To saboda haka da suka zo sai suka karɓi ATM ɗin nashi, sai aka nuna mai kamar sun sa mai a ciki. Kuma bai sa ba. So bayan nan suka ce mai ai ya faɗa. Shi kuma hankalin sai ai ya je ya report a banki don a ciro mai abinsa. Su kuma suka taho suka shigo mota.
Suka same ka ko?
Eh, suka shigo mota muka tafi.
To sai aka yi a'a.
Shine sai aka je aka yi withdraw na miliyan 1.
Eh?
Sai aka ce aka yi withdraw na miliyan 1.
Daga wani account?
Daga account ɗin mutum zuwa a wajen mai POS ne.
Ok, kun ka cire?
Eh, aka cire miliyan 1.
Ok, kuka cire daga account ɗin?
Mai POS ba?
Eh.
Yawwa.
Sai tare da amfani da shi ATM ɗin nashi ko?
Eh, da ATM ɗin nashi da ma aka cire.
To jiya ka yi bayani cewa wannan ba shi ne karo na farko ba.
Eh.
Eh?
Eh.
To muna son ka faɗa da ina da ina da ina ne kuke wannan aikin kamin wanda aka kama ku na kanan Zamfara.
Eh, ai na ci bayani jiya, mun yi a Kano sau ɗaya.
Eh?
Mun yi a Kano tukunna muka yi a Zaria.
Ok, a Kano a ina ne kun kai, wani banki ne?
A nan wajen hanyar wannan ce, Kwanar Dawaki.
Kana Dawaki? Nan kuka yi? Wani banki?
First Bank.
To nawa kun ka cire?
35,000 ne ina ji ko 37 ne.
Kun ka cire?
Eh.
To bayan nan dan a nan Kano ka faɗa ma kwamishinan 'yan sanda.
Sai Sai kuma a Zaria.
Ina zuwa. Ina zuwa. A nan Kano ka faɗa ma kwamishinan 'yan sanda wurare uku.
A mutum uku dai wayanda suke yi na gaya mai, mutum uku.
A'a, ka faɗa ma kwamishinan 'yan sanda wurare uku.
Eh.
Kuma bankuna daban-daban a nan cikin Kano.
Mutum uku dai wayanda suke yi na gaya mai, na lissafa mai sunayensu.
To na ji. A nan Zaria fa wani banki kun ka yi?
Ka wallahi ba zan iya tuna wani banki ba.
To nawa ne kun ka cire a nan Zaria?
Naira 70,000.
A 70,000?
Eh.
To bayan nan sai ina?
Sai na Talatan Mafara.
Huntuwa fa? Dan shi ma na ji kayan ma kwamishinan 'yan sanda bayani na Huntuwa. Shi fa wani banki ne?
Funtuwa ba ni ne na Abdulaziz ne bayanin Funtuwa.
Wannan cikin yaran naka guda biyu?
Eh.
To nawa ne sun ka cire? A wani banki ne kuma?
A wallahi ba zan iya, ban sani ba, sai dai ko in shi zai yi.
To nawa ne sun ka cire?
Ban san kuɗin ba, amma dai ina jin ko 17,000.
An ka cire?
Eh.
To bayan shi sai ina?
Shi kenan, ba wani waje.
Sai na nan Talatan Mafara?
Eh, sai na Talatan Mafara.
To kai, me yasa kuka ɗauki wagga sana'a?
Wallahi tsautsayi ne kawai, amma dai tsautsayi ne kawai, muna dai neman Ubangiji Allah ya yi dan daga wannan ba za a ƙara ba duniya ta gani.
Eh? To ita wagga mota ina ka samu? Don ita ma ana zargin ta ta sata ce.
Motar aranta muka yi za mu tafi, ta yayan mu ce.
Eh?
Ta yayan mu ce, saboda ya san da bikin shi ne muka ara za mu tafi. So da mun je da shi ba ma ya nan na shiga na aro.
To yanzu su wannan gang da kuke da su, na mutum nawa ne?
Wane gang?
Wannan gang naku na yaudarar nan da kuke yi. Ku nawa ne a cikin wannan gang ɗin bayan waɗannan yaran?
A ai
Dan jiya na ji ka yi ma shi kwamishinan 'yan sanda bayani.
Ai ba gang ba ne ba.
Bayanin membobinku.
A ai ba membobi ba ne. Babu gang.
So kai ne shugaba?
A'a, ba ni ba ne shugaba.
To wane ne shugaba?
Akwai dai wanda dai ake bayanin da ya koya mana, shi Alle ɗin.
Ok, shi ya koya maku wagga sana'a?
Eh.
To shi yana ina?
Shi Alle ai ya kai wajen wata 2 ina jin da mutuwa ko 3. Hatsari ya yi.
Ok, an kashe shi?
Hatsari ya yi.
Ok, ya yi hatsari ya mutu?
Eh.
To Allah ya sauwaƙa. To, ko za ka zo ka.
Abdulaziz Muhammad.
Kai ɗan ina ne?
Kano.
Wace local government?
Kumbotso.
To, ka ji bayanin da shi wannan abokin mai gidanku ya yi ko?
Eh.
To me ya faru a Talatan Mafara?
Eh, mun shiga ATM ne na Zenith Bank.
Eh.
Sai muka ga wani iya cewa bai iya ba, ba network. Sai muka karɓi katin nashi a zimmar za a goge mai. Da aka zo za a goge mai kawai sai Ibrahim sai ya ɓoye katin.
Eh.
Sai aka ce mai katin ya faɗa.
Eh.
Ya je ya report. Kawai sai ya tafi ya report. Muna zuwa sai muka ba shi wannan Ibrahim.
Shi ya yake da shi? Ya kuke da shi?
Gaskiya dai yayan abokinmu ne.
To, ina ji.
Yawwa, sai muka ba shi katin, mu ba mu san nawa ba ne. Sai ya je sai ya ciro kuɗin.
Eh.
Sai ya zo cikin mota, shi Ibrahim da yana cewa ma ruwa da lemo ya siyo, sai da ya zo ya gaya mana ba ruwa da lemo ba ne.
Eh.
Kuɗi ne.
Eh.
Shikenan sai muka taho, muna tahowa, muna zuwa checking point sai aka tare mu.
Aka kama ku?
Mota.
Aka kama ku ko?
Eh.
To, yanzu kamin, tunda ku dibo, tunda ku 'yan Kano ne.
Eh.
Kamin wannan abin da ya faru.
Eh.
Da ina da ina kuke wannan sana'ar?
A Kano dai mun yi kafin mu taho, don ni ban daɗe da su ba ma.
To so nawa ka yi a Kano?
So ɗaya.
Aka yi da kai a Kano?
Eh.
A wane banki?
Wannan ne UBA.
UBA?
Eh.
To kuma shi ya ce an yi a Kano, sun yi a Kano so ɗaya, amma a First Bank. To kaga yanzu kai ka faɗi UBA, to kaga wanda ya nuna cewa ba so ɗaya ba ne, ba so biyu ba ne, shi wancan dama ya riga ya saba yana yi. So UBA, nawa kun ka cire?
30,000.
30,000. So dama wannan sana'a ita ce sana'a shi?
Gaskiya ba ita ce sana'a shi ba.
To me sana'a shi?
Yana sai da shaddodi da huluna.
Eh.
Shi kenan abin da
To amma kai ya aka ka san da cewa ba ita ce sana'a shi ba? Tun da gashi ya ɗauko ka ya sa ka ciki, kuma ana yi, kuma ka ce ba tare da kai, ba tare da shi ka fara ba.
A ni da shi na fara, ban taɓa yi da wani ba.
Eh, to amma ai shi ba shine na farko, ba da kai ya fara yi ba, ba shine na farko gare shi ba.
Gaskiya ne, ni ban sani ba wallahi.
To ya aka yi ka san da cewa kuma ba sana'a shi ba ce?
Sabida muna siyan shaddodi a gurin shi da huluna ma. Shi yasa.
To ita wagga sana'a, wa koyar da kai ita?
Wannan sana'ar?
Eh.
Gaskiya shi ya ɗauko ni.
To ya za a yi ka san da cewa kuma ba ita ce sana'a shi ba? To bayan nan sai ina?
Shi kenan sai muka je
Ina, sai ina?
Wannan,
Funtuwa ko?
Ba Funtuwa ba.
Zaria?
Eh, Zaria.
To, Zaria sai aka yi a?
An samu kuɗi 17,000.
Shi kuma a wani banki?
Wallahi na manta sunan bankin.
To bayan nan sai ina?
Bayan nan sai wannan.
Eh.
Da muka yi aka kama mu.
Aka cire nawa?
Miliyan 1.
To ka gani kun latsa kun ga jini. Don haka ba za a bari ba.
Gaskiya ne, muna neman afuwa a yi
Tunda yanzu bayan wannan da a ce kun kuɓuta da wannan, wani wuri kuma aka yi ko?
Gaskiya ne.
Allah ya sauka.
Amin ya.
Ne.
Kano.
Kano ko?
Eh.
Ka yi makaranta?
Eh, na yi makaranta.
Wace makaranta ka yi?
Hausawa Model.
Model?
Eh.
Primary?
Eh, primary da secondary a Joneske Primary da Secondary School.
To me ya kawo ka Zamfara?
Shi ne ya ɗauko mu muka taho Zamfara.
To kamin ya ɗauko ku, me ya ce muku za a zo a Zamfara a yi?
A ya taɓa ɗaukan mu mun tafi Zaria tare da shi.
To me an kai a Zaria?
A Zaria shi ma irin wannan ɗin aka yi a Zaria a wani banki FCMB.
FCMB?
Eh.
Nawa an ka cire?
30,000.
30,000.
Eh.
To bayan nan fa sai ina? Kano.
Sai Kano.
Eh, to Kano wani banki ne aka yi a Kano?
UBA Bank.
UBA Bank.
Eh.
To shi kuma nawa an ka cire?
Shi ma dai 22,000 ya nuna mana an cire.
An ka cire, amma ba ku san gaskiya ko nawa ba ne an ka cire.
Mu ba mu sani ba gaskiya saboda ba mu.
To amma can duk waɗannan da ake cire waɗannan kuɗi, ya ake ana cire su?
A idan aka tura katin POS yake shiga ya cire.
A'a, ya kuke kuna karɓar su ma irin waɗannan katukan na can wuraren Kano da Zaria da Funtuwa?
Kamar yadda aka karɓi wannan, ana karɓa a goge wa mutum ne, sai a yi mai dabara kamar an sa masa a cikin mashin ɗin.
To kamar ya gogewa, ɗan gwada mana mu gani.
A kan gashi, a kan gashi wajen wannan abun kamar layi.
Eh, eh, eh.
To shi ne ake gogewa a kan gashi.
To in aka goge sai a
Sai a danna mai wani guri akan mashin ɗin alamar kamar dai an sa mai katin yana ciki.
To amma ina zuwa, da wani shiddabaru kuke amfani?
Eh.
Saboda ai ya kamata a ce in ya ba ku kati shi ma idanunsa suna wurin hannunku da ya ba ku kati. Ya kuke yi in kun goge ba zai san da cewa lalle ba ku sa katin nan ba, katin nan yana hannunku, ya ake yi?
Ai ba siddabaru ake mai ba, ana nuna mai ne dai akwai sai dole sai ya tsaya ya saita tsayuwarsa saboda kyamarar jikin mashin ɗin.
To,
To a wannan damar da zai tsaya ne ake danna mai alama an sa katin a ciki.
eh, eh.
Sai ya nuno masa wajen da zai saka lambobin sirrin shi sai ya danna.
To wanda, to wanda ya karɓi katin shi ke ci gaba da riƙe katin ko wani yake ba cikin ku?
Ba mu yake wa ba, da yake shi ne babban mu in mun je cire kuɗi ba za a eh.
A'a, a'a, ina nufin shi idan kuka zo wuri, ku kuke zuwa ATM shi ya zauna cikin mota ko a'a duk tare kuke zuwa shi?
Eh. A'a, na Zaria dai da muka je shi yana cikin mota, amma da na Kano da na wannan garin da muka zo yanzu shi ne yake zuwa yayi.
Hmm, hmm. Ok, har da shi an ka tafi wurin ATM ɗin.
Eh, eh.
To wa ake ba ATM ɗin?
Shi ne yake zuwa ya karɓa ya cire kuɗin a ciki.
Eh, eh, a can wurin waye shi wannan wanda kuke son ku taimaka ma, wa yake ba ATM ga hannun shi?
Eh. Abdulaziz.
Abdulaziz wancan kenan ko?
Eh.
To, ina jin ka, ci gaba.
Shi kuma Ibrahim ɗin babban da yake cikin motar shi ne yake karɓar ATM ɗin, sai ya je ga mai POS sai ya karɓi kuɗin. Lokacin da ya zo da kuɗin a cikin baƙar leda, muna cikin mota da ni da Abdulaziz, sai na leƙo yake cewa ya daɗe bai zo ba. Sai na ce mai ai gashi nan ya taho kuma da leda a hannun shi, ko ruwa ya siyo mana ko lemo ban sani ba. Da ya zo sai ya zauna a gaban motar ya tuƙa motar muka juya za mu koma, sai Abdulaziz yake ce mun kai kuɗi ne fa a ciki.
Hmm,
Sai na ce kuɗi ne, na yi tunanin ma ruwa ne ko lemo.
hmm.
Sai muka to a hanyar mu ta tahowa sai aka tare mu a checking point. Da aka tare mu sai ake tambayar shi Ibrahim ɗin, don 'yan sandan da suka tare shi ma da yake fito da shi suka yi waje ban ji abin da suke tambayarsa ba, motar mu tana rufe. Sai na ga ya zo ya shiga mota, maimakon mu za mu miƙe sai na ga ya juya baya. Da ya juya baya muka shigo wani titi nan. To a nan titin ne dai 'yan sandan suka biyo mu suka kama mu.
To ku ta ya aka yi ya sa ku cikin wanga ɗabi'a?
Wallahi tsautsayi dai, shi dai abokin ɗansa ne abokinmu. Sunansa wannan Mustapha.
Kenan babanku ne ko? Bab
Eh, kusan hakan za a ce tunda ɗansa ne abokinmu, amma ba ɗansa ne na cikinsa ba, ɗan yayarsa ne.
To ya aka yi har ya ja ra'ayinku kuka zo kuka shiga? Me lokacin da zai sa ku ya faɗa muku abin da za a je a yi?
Gaskiya dai na farko ba mu san me za a je a yi ba saboda Zaria aka ce za mu tafi.
So da aka je na farkon aka yi aka samo kuɗin, nawa nawa ya baku?
Eh. Eh. 30,000 ne da aka samu, ya ba ni ya bani 7,000, shi ma Abdulaziz ya ba shi naira 7,000.
To zuwa na biyu ya faɗa muku abin da za a je a yi?
Eh. A zuwa na biyu har ga Allah mun sani tunda an yi na farko da mu.
Eh, an baku kun ji daɗi.
Yauwa, sai kuma aka kuma yi a Kano.
To,
Shi ne na Kano na UBA 22,000.
to shi kuma nawa nawa aka baku?
Dubu biyar biyar.
Dubu biyar biyar.
Eh.
To wagga miliyan guda da aka ciro, nawa an ka tsara za a baku?
Eh. Ai ba a kai ga wannan ba ma aka kama mu.
To Allah ya sauwaƙa.
Amin. Daga ƙarshe muna neman afuwa da Allah. In Allah ya yarda ba za mu ƙara yi ba.
To, to kuma wane kira kake yi ga waɗanda suke yi ko suke son su shiga su yi?
Ina ba su shawara da kar su fara, ba sana'a ba ce mai kyau.
To, a'a, ai kaga inda ba a kama ka ba, kaga sana'a ce mai kyau.
Gaskiya.
To amma tunda an kama ka, ba sana'a ce mai kyau ba ko?
Haka ne.
Eh?
Haka ne.
To Allah ya sauka.
Amin.
Kira ga jama'a, musamman waɗanda suke zuwa ATM don su cire kuɗi, cewa to kun ga irin dubarun da ake amfani da su wajen cutar da mutane, wajen yaudarar su. Kai, please, why are you disturbing us? Why are you disturbing us? Ina son na yi amfani da wannan dama mu ja hankalin al'umma, musamman waɗanda suke amfani da ATM domin cire kuɗaɗensu, cewa bayanan da ko kuma wannan al'amarin da ya faru da kuma bayanan da su waɗannan mutanen suka yi, waɗannan waɗanda ake zargi sun kai, ya nuna cewa akwai irin waɗannan mutanen da suke zuwa a wajen ATM ba wai don su cire kuɗi ba, a'a, sai don su yaudari jama'a. Saboda haka duk wanda ya ce ka kawo ATM naka ya taimake ka, kar ka bashi. Duk wanda ya ce ka kawo ATM naka, shi ya san yadda za a yi ya taimake ka ya cire ma kuɗi, babu network, kar ka bashi. Saboda kun ga irin yadda suke yi suna yaudarar mutane. Kuma saboda suna a gaban 'yan jarida ne, ba komi suke son su buɗe baki su faɗa ba. Amma dai jiya a interview ɗin da aka yi da su, interview da babu tilastawa, babu bugu, babu zagi, babu wani alkawali, sun tabbatar da wannan ita ce sana'arsu. Kuma wannan sana'a suna yin ta ne a Kano, suna yin ta a Kaduna, suna yin ta a jihar Katsina, kuma ta haɗu a jihar Zamfara. To a jihar Zamfara asirinsu ya tonu, an kama su. Sun taso tun daga jihar Kano, sun zo a jihar Zamfara, sun aikata wannan laifi, kuma Allah ya tona asirinsu, ya kama su, kuma kuɗin waɗanda suka cire na naira miliyan 1 ga su nan. Saboda haka muna amfani da wannan dama mu yi kira ga jama'a da su bi a hankali. Duk wani transaction wanda ya shafi sha'anin kuɗi, wanda wani ya ce ka zo ya taimaka ma ya yi ma kaza, baka san shi ba, baka san inda ya fito ba, kar ka aminta, kar ka yadda. Suna nan suna yawo domin su cutar da mutane. Don haka muna fatan Ubangiji Allah ya tsare, kuma Allah ya ci gaba da ba mu nasara akan irin waɗannan miyagun mutane. Su kuma masu wannan muguwar ɗabi'a, in suna da niyyar shari'a, Allah ya shirye su. In ba su da niyyar shari'a, Allah shi mana maganin su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.